Hi, what's up guys? Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. Idan a wannan bidiyon yau zama maka magana akan Ambit Network da kuma Opera Mini, wanda zaka samu kuɗi da gaske, ƙwarai da gaske. Ni na san baka sani da zaka amfani da phone number guda ba domin ka buɗe Opera wajen kwara 50 ko kuma kwara 20 a cikin number guda. Na san baka sani ba, kuma da dai sauran abubuwa da zaka withdraw a cikin Ambit Network, insha Allah, a cikin wannan bidiyon gaba ɗaya da yadda Allah. Saboda haka ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga yadda abin zai kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, kamar da ka ji na ce maka, a cikin wannan bidiyon zan gwada maka da zaka yi withdrawal a cikin Ambit, kuma zan gwada maka da zaka samu kuɗi a cikin Opera da number guda. Tare da number guda zaka yi fake referral, ka yi da number guda kuma normal, baka da matsala a cikin wannan bidiyon. Abu ne na farko zan ce maka, dan uwa, idan farko ke a wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all taka idan mun saukar da bidiyo YouTube za su sanar da ke nan take. Kuma dan uwa, kada ka mance da danna mana alamar like. Like na da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, kuma ka tura ma uwa wannan bidiyon domin su masu amfana ƙwarai da gaske. To, kamar da nan ce maka, za mu je abun a gurguje ne domin in maka bayanin komai da komai. Yawwa, yanzu zaka je yanzu link ɗin da na ajiye maka a description, kana taɓa link ɗin. Abu na farko da zaka je ka goge wannan Opera Mini inda aka gare ta farko. Zan fara maka bayani ne akan Opera Mini. Idan ka ji ka goge wannan Opera Mini in, sai ka shiga wannan link ɗin da na ajiye maka a description, sai ka je ka ɗauko wannan ne Opera Mini sabuwa. Yawwa, domin zaka samu alkhairi, zaka iya samu waya ko kuma katin kira ko kuma mene, duk da abin da ka samu zaka iya samu. To, zaka zo nan kana karanta, gashi nan zaka karanta komai da komai, gashi nan ne mu yi bayani kai. Zaka ga inda ka sa "download Opera Mini", sai ka taɓa wajen. Kana taɓa wannan "download Opera Mini", zai kai ka inda zaka ɗauko wannan Opera Mini sabuwa. Kana ɗauko ta kawai, sai ka yi install ɗinta kawai, sai ka sa open. Kana sa open, to za ta kawo ka haka, ka bata umarni, ka bata menene, komai da komai dai. Yawa, sai ka zo ka taɓa ina sa check. Kuna gani ko? To, abu na farko, idan kana so ka yi fake referral, bari ya wuce ku gani. Kuna gani ko? To, zaka je ka ɗauko wannan application ɗin kamar yadda kake gani. Gashi nan ne wannan application ɗin, shi zaka je ka ɗauko a Play Store. Multi, bari ku gan shi. Wannan application in Multi Space, shi zaka je ka ɗauko a Play Store. Shi ma zan aje maka link a description wanda zaka je ka ɗauko shi lafiya lau. Kuna gani ko? Gashi nan ne, shine na fake referral ɗin. Bancin ka ɗauko shi, to sai ka shiga Opera ka ta ainihi, sabo Opera ka wadda ka buɗe, wadda ta abin yanka. Gashi nan, kuna gani ko? Gashi nan sun samu na enter, sun samu na check. To, sai mu check kamar da kuke gani ko? Gashi nan yanzu mun check guda kenan na ko? Yawwa, kuna gani, gashi nan sun ce mana "use next check". Kuna gani ko? To, sai mu ƙara taɓa, ma'ana check, wani check kuma kamar da kuke gani. Gashi nan ne sun ƙara nuna mana mai check saboda mai referral kenan. To yanzu sai ka je ka shiga wannan application ɗin naka na Multi Space ɗin nan kamar da kake gani. Kana shiga shi, zai kawo ka haka, start. Sai ka bashi duk umarni, ka bashi umarni ya komai da komai. Kana bashi umarni, to zai kawo ka na wajen. Gashi nan, sai ka zaɓi in Opera Mini, sai ka ɗauko ka ribo ta, ga ta nan ne. To, ita muke so mu yi multiple ɗinta, sai mu sa clone. Muna sa clone kamar da kake gani, gashi nan ta mana clone ɗinta. To yanzu in muna so, sai mu zo mu shiga cikin ta kamar da kake gani. Yanzu kun ga wancan ne, yanzu za mu nuna muku yanzu wancan ne. Yawwa, sai ka koma cikin wannan application ɗin naka na ainihi Opera ka ta ainihi, sai ka ƙara zuwa. Gashi nan mun yi shakka yanzu ko? Yawwa, kuna gani, gashi nan sun buɗe muna in, gashi nan sun buɗe muna, kuna gani ko? 160,000, gashi nan ne. To, sun buɗe muna gida guda, gashi nan gida guda sun buɗe muna times 1 times 1. Ku diba ku gani, times 1 times 1 za ku gani ko? To yanzu idan muka je mun kai wannan ne multiple account in, za su nuna mana na times 2. Ku bari ku gani yanzu. Yawa, kamar da kuke gani, ga ta nan za ta buɗe. Wannan ne wadda mun kai multiple account ce, sai mu bata allow. Kuna gani ko? Gashi nan muna bata allow, gashi nan kamar yadda kuke gani ko? To, sai mu zo mu taɓa inda hannun ganin ƙasa, kowa ya san da yadda abun yake. Yawa, muna taɓa, to gashi nan, nan ne abu na farko, shi za ta kawo ka na wannan kamar da kake gani. To, waccan ne number da ka buɗe waccan Opera ka taka ta ainihi. Yawa, shi za ka sa wannan wajen. To, sai ka zo ka taɓa Nigeria ko, sai ka sa continue. Kana sa continue, zai hannu maka kai checking. Yawa, sai mu yi checking kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun yi checking ko? Yawa, muna yin checking, za su kawo mu sa phone number mu kenan da kuke kuna gani. Gashi sun buɗe mana ga ko? To, sai mu sa "save your progress", shi zaka taba wannan ne. Kana taba shi, zaka zo ka sa phone number ka wanda ka buɗe wancan Opera ta ainihi. Yawa, wanda ka buɗe wancan Opera ta ainihi, ita zaka sa wannan, baka da matsala, normal za yi. Kun gane ko? Yawa, baka da matsala. Sai ka sa ta nan wajen kamar da kuke gani.
Kana sawa sai ka sa send message. To za a turo maka da message, duk baka da matsala, normal. Sai ka sa "I am not a robot", sai ka zaɓi. Gashi nan sun nuna maka ka zaɓa. Gashi nan sun muna verify, za su turo mana da ma'ana OTP cikin wannan ne code ɗin. Kuna ganin gashi nan sun turo mana lafiya lafiya. Sai mu yi copy ne, muna yin copy ne, sai mu yi paste ne nan wajen. Za a yi automatic ya yi mana verifying. Gashi nan ya verifying. To tsaya ku gani yadda za ku gani a nan wajen. Kamar da kuke gani, gashi nan ne sun buɗe mana. To wannan ne kun ga yanzu multiple account fa ne, amma ya kawo mana shi nan ne a wancan account ɗin mu ne, shine ya dawo nan wajen. Kuna gani gashi nan ko? To kaga kai multiple account wanda zaka zanki check har so biyu. Yawwa, har so biyu zaka yi check kenan ne. Kun gane ko? Kun gane abin da nake nufi ko? Kaga wancan account ɗin ka check, kuma nan ka dawo ka je ka ƙara yin check kenan ne. Kaga duk 24, duk bayan awa 4 ɗin za su baka kai check ɗin nan ne. To sai ka je ka ƙara buɗe wata Opera Mini, sai ka ƙara shiga wannan ne, sai ka zo ka ƙara taɓa clone plus ɗin ga, sai ka zo ka yi clone ɗin wata Opera Mini kamar kake gani. Kana ƙara ita ma sai ka zo ka yi haka ne da kai wancan kenan. Ita ma wannan ne ta uku in sai ka zo ka ƙara taɓa nan check ɗin ga, sai suka yi check. To ita ma za ka ƙara sa wannan phone number ta ka ta ainihi, ita za ka ƙara sa wannan wajen. Kuna gani ko? Gashi nan ne ko? Yawwa, sai mu sa save progress. Muna sa sai ka ƙara sa wannan phone number taka ta ainihi, ita ma sai ka ƙara yi kamar yadda kuke gani. Sai ka ƙara sa send SMS, za su turo maka da message kenan. Gashi nan sun ce mu zaɓi motorcycle, sai mu zaɓi gashi nan mashin kenan ne ko? Sai ka sa verify. Kana sa verify, za ka sun yi verify in ka, za su ƙara turo maka da wani OTP kuma bancin wannan ne. Kun ga wannan fake referral ne ko? Kuna ganin yanzu za su yi verify in automatic. Kuna gani gashi ne yanzu sun ƙara buɗe mana wani. Kun gani ko? Wancan account ɗin ne ya ƙara dawa shi ma na wajen. Kun ga wani uku kenan. To haka za ka yi haka samu lafiya lafiya, baka da matsala dan uwa. To yanzu bari kuma account ina na ainihi. Gashi nan kuna gani ko? Yawwa, bari in refresh. Yawwa, bari in koma nan ne, in koma. To kuna gani gashi nan duk sun bubbuɗe mana wasu gashi nan. To haka za ka yi. To idan kana so ka yi gayyatar mutum, to sai ka zo ka taɓa inda aka sa refer friend. Gashi nan za ka gan shi nan ƙasa, refer friend, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi sai ka yi copy in referral ɗinka. Gashi nan ne, nan za ka copy ɗinsa. Kana yin copy ɗinsa sai ka je ka tura wa mutum. Duk wanda ka tura ma ya ɗauko wannan Opera ta ƙarshen link ɗinka, za a baka check guda, za a ƙara maka wani check guda kenan ne. Kun gani ko? To haka za ka yi, ka tayi, ka tayi, ka tayi. Kuna gani ko? To haka nan za ka yi insha Allah, normal, baka da matsala da yadda Allah. Normal haka za ka yi. To za ka ga kana ta samu, kuma ka zanke bari kana tara wannan check ɗin kana yi normal normal, za ka ga kana yi. To haka za ka yi insha Allah. Na san dai duk ka fahimci komai. Idan baka fahimci wani abu, kamar yadda tambaya akan. Ok, to dan uwa, yanzu sai kuma magana akan Ambit Network. Ambit Network, kamar yadda kun sani, na ce ba zan ƙara magana akan ta ba, to amma na ga kawai abu yana so ya zama gaskiya ko dai menene. To dai za mu dai ne saboda mun ga mun tara, shine yasa za mu yi magana akan ta. Saboda haka a sheran nan ne sun ba da izini a yau zuwa ranar Juma'a, kuma mutane sun yi zuwa StreamPay account ɗinsu. Kun san StreamPay ko? Na san kowa yana da shi ya. To sun yi withdrawal zuwa StreamPay. To yanzu sun ce za su ƙara buɗe withdrawal kamar da kuke gani a nan wajen. Sun ce za su ƙara buɗe withdrawal, ma'ana ran Juma'a kenan da kuma 12 PM za su buɗe shi withdrawal ɗin kamar da kuke gani ko? Za su ƙara buɗe shi domin kowa ƙara withdrawal ɗin zuwa StreamPay account. To idan ka je zaka withdrawal ɗin, za ka sun maka ka sa mina ne da mini mini, duk dai za mu nuna muku da za ku yi. To za ka je ka yi withdrawal ɗin kuɗin ka zuwa StreamPay account ɗinka lafiya lafiya. Wanda StreamPay account kun san ko me aka ce masa StreamPay account. To yanzu mu je in gwada muku StreamPay account ɗin kamar yadda kake gani. StreamPay account shine wannan ko? Gashi nan ne. Wannan shine StreamPay account, kowa ya sani. To nan za ka kai withdrawal ɗin kuɗi nan sun zo nan lafiya lafiya. To amma ko shi ba za ka iya ebewa sai ka je ka yi ma'ana verification. Verification shine za ka zo ƙasan StreamPay account ɗinka, za ka ga verification ɗin sun nuno maka. Za ka zo ka yi verification na phone number ka na farko kenan ne, sai ka yi verify na email address ɗinka, kuma sai ka yi verify na link number ka, account number, oh, BVN number ka kenan ne, sai ka yi linking da ita. Kana linking da ita, za ka je ka yi ma'ana KYC. Ka je ka yi KYC, ka yi KYC kenan. Za ka je ka ɗauki ka yi request na ATM. ATM card ɗin su za su baka. To da shi za ka je wa haka yi withdrawal ɗin kuɗin ka normal cikin bankin ka normal kamar da suka ce kenan da ko. Yawwa, idan za ku riba, to zan aje maka link a description wanda za ka je ka yi komi. Kana taɓa link ɗin zai ƙara baka bayanin komi da komi akan shi da komi da komi da Allah. Mu dai muna fata Allah ya sa wannan Ambit ɗin ya zama gaskiya, duk da dai mun ce ba za mu ƙara magana akan sa ba. To za ka ga gashi nan da sai ka je ka yi verification ɗin gaba ɗaya, ka yi verification ɗin, kuma ka yi request na ATM card ɗinka normal. Insha Allah duk ƙarin bayani idan ya zo za mu ƙara muku bayani akai. Kamar da suka ce ai gashi nan ne Telegram ɗin su. Idan na aje maka bayanin, na aje maka a Shi description na aje maka, idan ka taba zaka karanta komi da komi. Gashi nan ne sun yi bayani, gashi nan ne P2P, gashi nan verification, idan verification ɗinka ya matsala menene, duk da gashi nan. To saboda haka muna da fata Allah ya sa ta zama sai normal, muna da fata. Saboda haka idan kana tambaya, mu haɗu a comment section da Allah, ko za a aje maka ƙarin bayani a description, sai ka taba shi, zaka je ka karanta komi da komi da Allah. Saboda haka dan uwa, kada ka mance da liking, ka danna mana liking, liking na da matuƙar ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode, sai mu ƙara da ku a biyu.